Cutar zangaye ko haukan kare da Bature ke kira rage cuta ce mai matuƙar illa ga rayuwar ɗan adam, wacce hasali ma ke yin sanadiyar mutuwar mutane da dama a faɗin duniya a duk shekara. Kamar yadda sauran ƙasashe ke kokowa don kawar da cutar, wacce baya ga karnuka, jemage da sauran dabbobi masu cizo ke iya yadawa, Jamhuriyar Nijar ma ta bi sahu, inda ta ƙaddamar da wannan tsari na yin allurar rigakafi kyauta wa karnuka da musoshi 1,000, dabbobin da aka cika zama da su a matsayin abokan ɗebakewa ko ma ake amfani da su wajen zuwa farauta.
In kare ya cije ka, in dai lalle yana da wani ciwo, in ba a yi ɗau mataki tun da wuri, mutum ba zai rayuwa ba. Wannan ciwo yana yiwuwa a kauda shi in duka mutane suka taru suka bi ka'idodin da an ce a bi. Ka'idodi na mene? Kowa mai kare ya samu duk shekara zai mishi hudi.
Tubarkalla jama'a sun amsa kira, kuma sansanin yin allurar rigakafin ya cika makil da garke-garke na karnuka na gida da na farauta, 'yan asalin Afirka da na Turai. Hakan kuma na nuni da sanin mahimmancin allurar.
Kare a cikin al'umma an babu rigakafin, in ya je ciji wani, ai kaga illa za ta yi yawa. Tunda an ce kwatanta mana alluran mako gashi tsada gare ta. Amma za ka zo nan kyauta bilis a wa karnukanka allura.
Eh, ni na ka karnuka kamar wajen shidda. Saura na ne wasu, amma ba na ba ne, na abokai ne bisu nan kenan, ni ne representantin su na kawo musu kwa.
Karnukan gida ne ko na farauta?
Eh to, duka gaskiya wannan na farauta ne. Dukan su muna huta farauta da su.
Rage in ta kama mutum tana iya kashe shi. Kenan kare ana son shi ya yi faɗa, amma kuma in ya ciji mutum ya mishi illa bai kamata ba. Kenan ya kamata a rinƙa ma karnuka allura.
Rigakafin dai na zuwa ne a daidai lokacin fitar damuna kuma na tunkarar sanyin hunturu, lokacin da a cikinsa dabbobi masu cizo ke rikita. Wannan ne ma ya sa masana halayyar dabbobi ke yin jan hankali kan shiga sabgar dabbobi masu cizo, musamman a lokacin da suka fara nuna wasu baƙin halaye, da kuma ɗaukan matakin garzayawa asibiti da zaran an fuskanci fushinsu.
In ya ciji mutum, in ba a yi ba maza maza aka mishi magani, in ya shiga jikin shi bashi da wani magani, tunda mutum yana haukacewa irin na kare, ya rame, yana kumfal baki, yana haushi. Kenan shine muke jan hankalin mutane, ba riƙe kare ba, ya kamata a ɗaukan dokoki. Jan hankalin da za mu wa mutane dai gaskiya, mutum in ya ga kare ya guje shi. Shi abin da mutane ba sa gane mu da abin da muke cewa dama haukan kare yana sake hali ne. Kenan karen da mai gida zai kira shi da komai ya zo da gudu, in ya fara hauka bai san ba mai gidan shi, bai san ba kowa.
A duk shekara dai sama da mutane 59,000 ne ke mutuwa a sanadiyar cizon karnuka a faɗin duniya, galibi kuma a nahiyoyin Afirka da Asiya. To sai dai la'akari da karuwar kisan da cutar haukan kare ke yi, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da gwamnatoci sun sha alwashin kawar da ita nan da shekara ta 2030.
Su gitare. Docteur.